Gwamna Inuwa Yahaya ya isa harabar Jami'ar Jihar Gombe ne tare da mataimakinsa da sauran manyan jami'an gwamnati a matsayin wani ɓangare na ziyarar jaje biyo bayan gobarar da ta tashi a ɗakin kwanan mata a makon da ya gabata. Da yake jawabi ga ma'aikata da ɗalibai a jami'ar, Gwamna Inuwa ya bayyana damuwarsa kan faruwar lamarin, yana mai cewa ya gaggauta kiran hukumomi tun daren da gobarar ta faru domin daƙile ta cikin sauri. Yana mai jan hankalin ɗaliban da su kiyaye matakan kariya, musamman dokoki da suka shafi hana girki a ɗakunan kwana.
Kuma duk abin da aka yi a kiyaye, saboda ɗalibai su bi ka'ida na hukumar makaranta, kar a yi dafe-dafe, tunda an ce wannan abun gas ne na dafe-dafe ya fashe ko, to a kiyaye. Duk girke-girken ku yi a ɗakin da aka ware shi don girke-girke. Ku zanna a cikin ɗakunan ku bisa tsari na doka kamar yadda jami'a ta faɗa.
Inuwa ya ce gwamnati za ta gina sabon ɗakin kwanan ɗalibai mata don magance matsalar da kuma hana faruwar hakan a gaba. Har ma ya sanar da ba da tallafin naira miliyan 20 ga ɗaliban da gobarar ta shafa.
Kuma na ba da umarni, duk da hukumar agajin ta zo ta ɗan kawo muku tallafi, an ce sun zo ko? Kuma sun kawo ko? To amma yanzu na ce gobe gobe a ba da miliyan 20. A ba da miliyan 20. Waɗanda abun ya fi shafa, ku tallafa musu don su mai da abun da suka rasa. Sauran wanda suke cikin wannan ɗakuna su ma sun shiga cikin damuwa da tashin hankali, domin kana kallo wuta tana ci. Sa'ad da muka ci, ba wani rai da ya bata a cikin, ya salwanta a cikin wannan. To don haka a tallafa musu su ma. Sauran kuɗi a bawa ƙungiyar ɗalibai su ma ga
Da yake jawabi a madadin jami'ar, magatakardar jami'ar jihar Dr. Aliyu Abubakar Bafeto ya gode wa gwamnan bisa kulawar da ya ce ya cancanci yabo.
Wannan ya nuna concern ɗinka wa ɗalibai da jama'an jami'ar Gombe duka. Mun gode, sannan alƙawura da ka mana ya yi humbling ɗinmu. Muna godiya sosai sosai, Allah kuma ya saka maka da alheri.
Ziyarar ta kuma haɗa da tawagar manyan jami'an gwamnati da 'yan majalisar dokokin jiha da shugabannin hukumomin tsaro. A yayin da gwamnati ke ci gaba da ɗaukan matakan gaggawa, ana sa ran cewa za a tabbatar ɗalibai sun sami yanayi mai kyau na girki da harkokin karatu. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.